Fakal sai ba za a amsa wa ogana da wanka. Yaje ya tsaya, ya yi irin gaisuwar da yake. Ma wara aka ya ce a hatto bi ma lam tuhit. Na karaɗe inda baka taɓa zuwa ba. Na zo maka da cikakken rahoto daga ƙasa kaza. Ga gwamnatinsu, ga addininsu, ga makamansu, ga dukiyarsu, ga mai mulkinsu, har mata saba mace ke mulkinsu. Lan yufliha qauman wallau amrahum imra'a. Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ka ce to za a duba. A ƙarshe dai ban son kun san ƙarshen labari ba labarin hudu hudu ke ba, ta dalilinsa aka ci ƙasar da yaƙi. Kaga an waye gari hudu hudu na da amfani, tsuntsu ya fi ka cikin al'ummanka. Mu duba yanzu a tsakaninmu, wanne abu kai sababi ya zama na musulunci. Yau za ka ga mutum ko taimako aka bashi. Ga miliyan 50 kai wa masallaci kaza kaza, sai ce to ina da 10%. Wallahi bi isa anta. Ka yi asara kawai ka ɗauko kuɗi ka kawo masallaci ka ce a baka 10%. To ka ce masa ba na so ba, ni ba zan iya ba, ka biya ni, in ba za ka biya ni ba kai da kanka. Ba ya fi ba. Duniya kuɗi, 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 komai kuɗi. In dai ba za a raba da kai ba to abin ya watsa. Ba zai watsa ba sai dai kai ka watsa. Allah zai tsare shi. In ma gaba ɗaya aka ƙi fasaufa ya tilahu bi qawmi. Allah zai kawo masu yi. Muna roƙon Allah ya yafe mana. A yi dabo Allah, matsaya mu gyara a tafi tare da mu. To saboda kana an sanar da Annabi Dawud man tsairi ne kawai dalilin zuwan magana. Fi kulli shay'in wa atahu min kulli shay'in mimma yahtajuhu al-muluk. Duk abun da mai mulki gwamnati take buƙata Allah ba da shi ga Annabi Sulaiman. Qala wa warisa Sulaiman Dawud shine magana. Wa qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay nahtaju ilayhi fi sha'nil mulki. Inna hadha lahuwa al-fadl al-mubin. Kaga godiya ga Allah. Sanin baitin kafa ai mu ne mu kai kaza. Oh Allah da yayi. Walamma hushira lahu junuduhu, yayin da aka tattaro masa sojojinsa, aljanu da mutane da tsuntsaye, ana tafiya dubbanni, wasa miya kalaman namla, yaji maganar tururuwa daga uwa duniya. Hina ma marra biha ma'a tilkal junudul ha'ila, tare da wannan runduna cikin rugugi ka duba fa dawaki ne nan da ma ba nan ma dawaki ne da kakakara kuma ne ke tafiya, yan ƙasa na abu na sama ga tsuntsaye, amma a haka yaji maganar tururuwa. Sulaimanu daban ne, daban ne. Yace ya dai sai ji magana abin nan me yake da suna a tururuwa. Wasamiya kalaman namlati hina ma marra biha ma'a tilkal junudul ha'ila. Qala mu'tarifan bi fadlillah, nan ya tabbatar da kyauta Allah da ya wasa. Fatabassama dhahika. Kakka ɗauka yayi murmushi ya kyalkyale da dariya, annaba ba sa dariya, ka bayan Allah ba sa ga dariya, har maƙwallata ta juya. Inda ake taro ana dariya, wannan ya dariya to malam taron shirme ne. Min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. In yi aiki nagari wanda zaka yarda da shi wa dakhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Walamma tamma lahu matalabu, kaga wannan ni'iman ya gode mata. Duk in ka samu ni'ima ya kamata ka yi mata godiya ta daban, sannan ka ƙara, sannan ka tara duka. Walamma tamma lahu matalabuhu, da abun neman sa ya cika, min ihdari arshi Bilqis, inda aka masa ainihin wancan gado na Bilqis a gabansa, wasu kirarhi ya kalli gadon daga inda aka ɗauko shi sama kai a fi asra'i waqti itarafa anna hadha laysa bihawli, ba ƙarfinsa ba ne ba, ba wayansa ba ne ba, wala bi quwwati, wa innama huwa tafaddulun min Allah.
Duk ni'iman ka kasan daga Allah ne. Ya gode wa Allah, ai kuwa kaga Allah na ƙara masa. Yace a ashkuru, jarrabawa akai min, a ashkuru am akfur? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi. In ka gode amfanin kanka ne. Wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Wa hadha nabiyullahi Yusuf. Ai kun ga yasa aka jero su a suratul An'am. Aka ce manzo Allah fa bi hudahu muqtadi. Wannan ya wajaba ga duk ɗan musulmi, yar musulma, za ka iya kawo annabi 25. Su aka ambata a Ƙur'ani. In ko baka kawo nan ba, akwai alaman tambaya kanka. Addinin ka na da rauni. Yanzu ba gani ba, ɗan makaranta sai ce sai ka kawo sunan gwamna 36. Ko? Har da irin gwamnan nan mai suna kwana-kwana. Haka za ka bi kwana-kwanan ka haddace. Ka haddace sunan shi da sunan uban shi da garinsu. Amma baka san annabawan Allah ba, an yi asarar musulmi. Yau ɗin nan da za a ritsa muna ce kowa sai ya faɗi annabi 25. Ina kyauta so za a yi gwagwagwa a masallacin. Ko? Mafi sauƙi a yi faɗa. Ko? Mafi sauƙi a ce to me kai waye za ka ƙasar da musulun annabi? An ce baka yanzu muka fara musulunci. Da Allah ni na ma fita kai tun da yake haka ne. Ba zai faɗo ba ne ba. To amma kakka kai ga haka na duniya in ka faɗi, in baka faɗi ba kuma maza da lahira. Annabawan nan ba wai sunayensu ba, dole ka san ayyukansu a taƙaice. An ce annabi ya koyi da su, mabiyansa za su koyi da su. Fa bi hudahu muqtadi. Yadda ka san ana dukan ɗan firamare sai ya san sunan ciyamomin jihar su. Dukkan sababbi ne ko tsofaffi. Ya san sarakunan jihar su. A to annabawan Allah fa ya zama laluri. Ba wai sanin sunayensu ba ka har da ayyukansu. Kaga dai ka dubi irin kaɗan daga cikin ayyukan waɗannan annabawa wajen godiya ga Allah. Wa hadha nabiyullahi, ga wani annabin Allah su Yusuf. Dan Yaqubu alaihi salatu wassalam, hinama manna Allahu alaihi bil mulk, lokacin da Allah ya bashi mulki. Wal ilma, ga mulki ga ilimin fassare fassare, wa jama'a lahu shamla bi walidayhi, Allah ya haɗa shi da iyayensa. Wa ikhwatihi, ra'a annaha qad tammat alaihi ni'ma, kai nima ta Allah ta cika kansa. Fa shakara li rabbih wa sa'alahu husnal khatima. Yace to yadda kai mana nema, ya Allah ka ba mu aljanna haka. Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Tafsirin kenan. Fatir as-samawati wal ard. Anta wali. Ya Allah kai ne mai gidana. Fi dunya wal akhirah. Allah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ko da yanzu ma ana bin mu ba su kuwa. Yanzu ka duba yadda Allah ya mana ni'imar masallacin nan. Ko dube wasu ku ba sani ba, da za ku dubi tsokin da muka bullo. Masallacin da muka baro bai kai sahu biyu ba, a cikin sahu ɗaya ne cikakke, ɗaya rabi, ɗaya guntu. Haka na masallaci na muke sallah. Yau ga masallacin da Allah ya ba mu. Hatta ƴaƴan wani lokaci gani suke kamar su raba ƙwallo a cikin masallaci. Ƙanana ƙananan yaran in suka ɗauki jakar mamansu, in ta sake tana karatu sai dai ta ga an mayar da jakarta ta zama mota. Yasa na kallaci ikon Allah. Ina ma kun san inda muka baro? Iyayen naku ba ma inda za su yi sallar tukuna. Muna son matan su zo ba yadda za a yi. Sai dai akwai wani bakocin mutumin kirki, duk matar da ta shiga gidansa za ta yi sallah ina barin ta. To sai dai na jin tsoron kada ran da za a bata. Tunda mata duk inda suka fara taruwa na rikici zai biyo baya. Wa in ma su zo su cika gidan. Kasan dole yi magana. Amma yau ga yadda Allah ya mayar da mu.
Ya kamata mu yi wa Allah irin wata godiya ta daban tsakaninmu da Allah. Haka laga ko wani yaro na iya gani shi zama na kusa manta shi. Dama ya samu jakan mama shi sai tafi na ina gudu a cikin masallaci. Ce ina ma kasan can. Ina ma kasan can yanzu ina za ka zauna kai gudun mota. Banda nan in ya cika ga sama. Banda sama ga wata sama. Banda nan ga farfajiyar masallaci. Banda wannan ga fili can yanzu nan wasu duk ku kwashe gwangwanayen ku sallah za a yi wani mutane sun cika wani. Ko ajiye su daga can ko ka zo a ƙasa ko kame ba ruwan mu kawai ɗauke gwangwanin ka sallah za a yi. Amma babu mutane wannan ni'ima ce. Wanda ko ya kamata ka kwana ka tashi da wannan ni'ima kuma ƴan ƙananan yara Allah ya yi wa iyayenku wannan ni'ima. Ku nemo tarihin inda aka bullo. Ku nemo tarihin irin masifar da aka sha. A anguwan wani lokaci ko za ka yi bayan gida sai ba fitsari sai wani biyu dotti da ka kaka mana kashi wawa. Saboda kawai ya zo sallah shi ya zama wawa. To yanzu ba. Akwai wanda ya sai waya wannan baka buɗe wani nan. Amma a wancan lokacin ɗin muna karatu wasu tsofaffi na jin BBC. In muka fito muka ce dan Allah ko dan rage saboda muna karatu abu ce ina ruwan mu da ku mai karatu ku. Labari mu muke ji. Amma yanzu ka zo ka ji labari. Ga labari kuwa. Don yara ne za su baka labari. Rediyo a cikin masallacin? Irin wannan masallacin mu kwana muna aiki kai ka zo ka kunna rediyo Allah muka yi wannan masallaci muna neman yadda Allah da shi ka zo ka ce za ka je muna rediyo a ciki. Ba ka shirya ba. Wannan ni'ima ya waje ba mu gode wa Allah akai mu ƙara nan ka aiki. Ba a maganan abubuwan da Allah ya buɗe ba yadda za a yi ka kalli masallacin nan ka ce da gayya aka yi shi. Gayya aka yi shi eh to gaskiya ba ko kuka yi ba Allah ne. Wannan ya fi ƙarfin aikin ku. Sai dai Allah ya kawo muku taimako inda ya kawo muku ko kuka dai kuke a tsakiya. Ko ni in ka ce yanzu za ka min tambayan yadda aka rage ba kai ban iya ƙirga irin adadin yadda aka tara taimako aka yi masallacin nan. Kuma babu wani taimako da ya shigo face ta nuna. Duk inda aka je aka dawo. Wani saboda haka har wasu suna kuka ne ke ka zo ka gasa ka zo ka shirya ka shanya ni a rana. Na kawo taimako ce to ba dole ka zauna ba, ba lada kake nema ba sai ai dariya. Ya taso min taso masa. To Allah ne yayi. Amma ba mu ba. Kuma har ga Allah. Kuma ku duba ba mu aka yi ba al'umma aka yi ba bai shafe mu ba iyakaci yanzu muke riƙe da kaya ko in an jima kayan ku na hannun ku. Lebura da yi leburancin ya gaba wanda kaya tafi inda za shi yanzu ya rage na ko riƙe. Ko ƙara ko sake wasu inda duk dama ta faru. Allah ne ke yin wa'annan ayyuka amma ba mutane ba. Saboda haka nan mu gode wa Allah ko taya mu godiya ga Allah. Bayan Allah a gurguje ga cikamakin annabawa. Shugaban masu godiyan gaba ɗaya. Sayyidul mursalin nabiyuna Muhammad alaihi salatu wasallam. Qama ala qadamaihi kun ji irin nau'in godiya. Ya tsaya akan kafafuwansa yana ta sallah, yana ta sallah kullum kullum hatta tafattarata. Sai da kafafuwan suka faffashe. Min tulil qiyami. Faqalat lahu Ummul mu'minina radiyallahu anha. Taga irin tsayuwarsa Aisha. Da ke ce ya Rasulullah, lima taf'alu hadha? Ya kake irin wannan ibada? Gashi kafarka, ga menene ɗinka. Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara ya Rasulullah. Faqala ya Aisha, afala akunu 'abdan shakura. Yana son a bashi lamban godiya ga Allah. Bayan Allah ha'ula'i kumul qudwatul khiyar. Sune abeben koyi wajen godiya ga Allah al-akhyar faqatadu bihim. Washkuru ni'matallahi alaikum. Bi qulubikum na farkon kenan, wa alsinatikum na biyun kenan, wa amalikum na uku kenan. Fa innahu la yakfi an tatalaffaza bil hamdi wash shukri bi lisan.
Bai fa isa ba ka ce Allah na gode, Allah mun gode, bai isa ba. Sai an haɗa da aiki. Wa qalbuka gafilun mu'ridun, zuciyarka a rafkane. Aw jahilun mustakbir. Wa af'aluka bi khilafi ma yurdillah. Wal lisani wal jawarih. Wannan duka godiya ga Allah ya shafi wayannan, ya shafi zuciya, ya shafi harshe, ya shafi gaɓaɓuwa. Al'amarin godiya baharu la sahila lahu. Fal qalbu li ma'rifa wal mahabba wal lisanu lillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، عباد الله، لقد قص الله علينا في القرآن الكريم ما حل بالأمم التي كفرت بأنعم الله من قصم الأعمار وخراب الديار ما تقشعر منه الجلود. من ذلك ما قصه عن بني إسرائيل في مواضع من كتابه الكريم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمة الله، يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. ومن ذلك ما قصه عن قبيلة سبأ التي أنعم عليها بالجنتين، وقال لهم: لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا عن الشكر وكذبوا الأنبياء، فأرسل الله عليهم سيل العرم، وهو الوادي الممتلئ بالماء الغزير الذي أغرق ديارهم وأهلك حروثهم وأشجارهم، فبدلوا بالغنى فقرا، وبالنعمة نقمة، وبالاجتماع تفرقا وتشتتا في البلاد. قال تعالى: وجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. حتى صار يضرب المثل بتفرقهم وتشتتهم، ويقال للقوم إذا تفرقوا تفرقوا أيادي سبأ، أي كما تفرقت سبأ. ومما ضرب الله لنا مثل القرية، قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. أي جعل الله هذه القرية مثلا لمن أنعم الله عليه فكفر بالنعمة، فأنزل الله عليه النقمة، حيث وفر الله لأهل هذه القرية الأمان والاطمئنان والرزق الرغد الذي يجلب إليها من جميع النواحي. فلما لم يشكروا هذه النعمة تحولت إلى أضدادها، فبدلوا بالرزق الرغد جوعا، وبالأمن والاطمئنان خوفا وقلقا. فاتقوا الله عباد الله، واشكروا نعم الله التي أسبغها عليكم. أدوا ما أوجب الله عليكم وتجنبوا ما حرم الله عليكم. حافظوا على الصلوات واحضروا الجمع والجماعات وأدوا زكاة أموالكم. تجنبوا المعاملات المحرمة والمكاسب الخبيثة. طهروا بيوتكم من آلات اللهو ومن الصور ومن سائر المحرمات. خذوا على أيدي سفهائكم، امنعوا نساءكم من التبرج والسفور واتخاذ الملابس التي تغضب الله ورسوله. ربوا أولادكم بتربية الإسلام وعلموهم القرآن، وجنبوهم مواطن الفساد وقرناء السوء، وأدبوهم إذا رأيتم منهم ما يستوجب التأديب، وخذوهم بالحسب والحكمة، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا.